Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun mu da kasancewa tare da ku daga nan zauren Bakandamiya Hasken Al'umma daga ɗakin watsa labarai. Tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaran duniya a taƙaice. Za mu buɗe labaran namu daga can ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta baiwa gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya wa'adin makonni 4 domin cika buƙatun ƙungiyar malaman jami'a ta KASU. In ba haka ba, ƙungiyoyin ƙwadago su ma za su shiga yajin aiki na ƙasa baki ɗaya. Shugaban NLC Joe Ajaero ne ya bayyana hakan a Abuja a jiya ranar Litinin bayan ganawar da aka yi tsakanin shugabannin ƙungiyar da na ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i da kuma sauran manyan makarantu. Ajaero ya ce makonni 4 aka bayar na nufin baiwa gwamnatin ƙasar damar warware duk matsalolin da suka shafi ƙungiyoyi, ciki har da aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2009 da aka yi da ASUU. Yayin da yake jawabi tare da sauran shugabannin ƙungiyoyin ilimi, Ajaero ya ce idan gwamnati ta gaza cika bukatunsu, za su fara yajin aiki sai baba ta gani. Ya bayyana cewa wannan yajin aiki zai zama na haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin ma'aikatan ilimi. A cewarsa, idan gwamnati tana da gaskiya da niyya mai kyau, ana iya kawo ƙarshen duk wata matsala ta yajin aiki nan da nan, sai dai gargaɗin cewa idan gwamnati ci gaba da raina ƙungiyar ƙwadago, to babu wani zaɓi illa su dakatar da ayyukan ƙasa baki ɗaya. Har ila yau muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce wani kwamandan da wasu sojoji na rundunar Operation Haɗin Kai sun rasa rayukansu a yayin wata arangama da aka yi tsakanin mayaƙan Boko Haram a jihar Borno, Najeriya a ranar Juma'a 17 ga watan Oktoba. Wata sanarwa da muƙaddashiyar daraktar yaɗa labarai ta hulɗa da jama'a ta rundunar sojin Najeriya, Laftanar Kanal Apollonia Anele, ta fitar, ta ce an ambaci sunan kwamandan a matsayin Laftanar Kanal Aliyu Baiko, sai dai ta ambaci yawan sojojin da aka kashe a arangamar ba, amma bata bayyana cewa kaɗan ne. A ɓangare ɗaya kuma ta ce an kashe 'yan Boko Haram da dama, an kuma ji wa wasu rauni. Apollonia ta ce lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno, Najeriya, yayin da sojojin suka gano kuma suka lalata wani sansani na Boko Haram a lokacin da suke cikin shirin kai hare-hare a daren Juma'a. Za mu tsallaka can ƙasar Kamaru, inda za ku ji cewa yayin da jama'an ƙasar ke ci gaba da dakon sakamakon zaɓe na kuma ɓangarorin da ke goyon bayan manyan 'yan takara na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta tare kuma da yin zargi da juna dangane da makomar zaɓen ɗin, yayin da dai ake ci gaba da dakon majalisar tsarin mulkin ta Jamhuriyar Kamaru ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ranar 12 ga watan Oktoba na wannan shekarar ta 2025. Ana ci gaba da samun tankiya dangane da takarar jam'iyyar adawa Issa Tchiroma Bakary da kuma shugaba mai ci Paul Biya mai mulki dangane da hakikanin wanda ya samu ƙuri'u masu yawa a zaɓen. Ko da yake dai a ranar Litinin da ta gabata Issa Tchiroma Bakary ya fitar da sakamakon zaɓe daga wasu yankuna na ƙasar domin kare ikirarin da yake yi na cewa shine ya lashe zaɓen na shugaban ƙasa. Sai dai jam'iyya mai mulki ta CPDM ƙarƙashin shugaba Paul Biya ta yi watsi da ikirarin, tana mai cewa ba gaskiya ba ne, kuma kaso 80 na masu zaɓe suna cikin waɗannan yankuna na 18 a faɗin ƙasar. Sai kuma can ƙasar Mali, inda mayaƙan JNIM da ke ikirarin jihadi sun sanar da sanya sabbin dokoki ga matafiya, inda suka ce dole ne mata su rinka sanya hijabi, lamarin da ya janyo cece-kuce tare kuma da fargaba a sassan ƙasar. Sanarwar dai ta kakkaɓa sabbin dokokin da mayaƙan JNIM da ke da alaka da Alkaida suka yi kan matafiya a Mali ya janyo zazzafar muhawara a ƙasar, yayin da wani yanayi da suke ci gaba da ta'azzara da kuma kai hare-hare a sassan ƙasar da ke yammacin Afirka. Can ƙasar Nijar kuwa, dakarun tsaron jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan ta'adda biyu a kudu maso yammacin Balbal da ke jihar Dosso, kamar yadda kafofin watsa labarai na ƙasar suka rawaito. Rahotanni sun ce lamarin ya auku ne a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da makamai bisa babura suka yi wa dakarun tsaron ƙasar kwanton ɓauna. Sai dai dakarun sun nuna ƙwarewa, inda suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan, lamarin da ya kai ga kashe guda biyu daga cikinsu. Can kuwa shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka su dakatar da yaƙin Sudan, inda ya ce aiki ne na kowa da kowa, inda ya cicciki ƙasashen yamma waɗanda ke kallon ƙasashen Afirka da idanu na mulkin mallaka. Ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya gudanar a taron kasuwanci da kuma tattalin arziki na Afirka da kuma Turkiyya wanda aka gudanar a Istanbul a makon da ya wuce. Daga can ƙasar Ghana kuwa, labarin da ya zo a yau shine an shiga cikin wani lamari mai ɗaukar hankali bayan mutuwar Sheikh Toure, wani matashin ɗan wasan ƙwallon ƙafa ɗan asalin ƙasar Senegal wanda ya tafi Ghana da burin samun damar shiga wata ƙungiya ta ƙetare. Amma abin takaici, tafiyarsa ta zama a taƙaice, cike da ruɗani da kuma ba a bayyana ba.
Rahotanni sun nuna cewa Toure, wanda shekarunsa ba su kai 20 ba, ya isa Ghana ne mako guda da ya gabata, inda ya nufi garin Kumasi, kimanin kilomita 250 daga Accra, babban birnin ƙasar. Ya tafi ne domin haɗuwa da abokinsa na ƙuruciya, wanda kuma ya ce zai taimaka masa wajen samun neman zuwa shiga tawagar wasa ta Morocco. Sai dai abin da aka zata ya zama farawa ga mafarki ya rikide zuwa mummunan labari. An gano cewa matashin ya mutu cikin yanayi mai cike da shakku a ranar Asabar da ta gabata. Wannan ya sa gwamnatocin Senegal da kuma ƙasar ta Ghana suka shiga lamarin kai tsaye, suna cewa za a gudanar da cikakken bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru. A cewar jami'ar diplomasiyya na ƙasashen biyu, sun fara musayar bayanai domin tabbatar da cewa ba a ɓoye gaskiya ba, tare da neman mutanen da ke da hannu cikin wannan mummunan al'amarin. Ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa da Rwanda sun haɗu a Washington domin ci gaba da tattaunawar zaman lafiya. A birnin Washington na babban birnin Amurka, wakilan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da na Rwanda sun fara taron ne a jiya Litinin 21 ga watan Oktoba, wanda zai ci gaba har yau Talata 22 ga watan Oktoba. Taron na cikin zaman karo na uku na Mécanisme Conjoint Coordination de la Sécurité, wato kwamiti na haɗin gwiwa da ke kula da harkokin tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Manufar wannan ganawa ita ce inganta aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya tare da rattaba hannu a kai a watan Yuni da ya gabata. Sai kuma a can ƙasar Faransa, inda Nicolas Sarkozy, tsohon shugaban ƙasar Faransa, ya kafa tarihi, inda ya zama shugaba na farko da aka tura gidan yari a Tarayyar Turai bayan kotu ta same shi da hannu a badakalar kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe wanda suka fito daga hannun tsohon shugaban ƙasar Libya Muhammad Gaddafi. Tawagar 'yan wasan Morocco ta 'yan ƙasa da shekaru 20 ta ci kofin duniya a karon farko a ranar Lahadin da ta gabata bayan ta doke takwararta ta Argentina, wadda ta fi kowace ƙasa cin kofi a tarihi, da ci 2-0 a wasan ƙarshe da aka yi a Chile. Morocco dai ta kai wasan ƙarshe ne bayan ta doke Sifaniya, Brazil, Koriya ta Kudu da kuma Amurka da Faransa. Morocco ta zama ƙasar Afirka ta biyu da ta lashe gasar bayan ƙasar Ghana da kuma ta ɗauki kofin a shekarar 2009. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarinmu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa ku tara zuwa ƙarfe 7:30 na yammaci domin sauraron labaran duniya domin sanin me duniya take ciki. Za ku iya kallon mu kai tsaye musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.